Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya yi imanin ci da zuci ne babban abin da ya janyo wa taron 'yan adawar ƙasar nan suka sha kaye a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Shugaban ya bayyana haka ne sa'ilin da ya karɓi bakuncin gwamnonin jam'iyyarsa ta APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Abubakar Atiku Bagudu na jihar Kebbi. Buhari yana cewa a daidai lokacin da jam'iyya mai mulki take aiki tukuru domin ci gaba da mulki a zaɓuɓɓukan da aka yi a baya-bayan nan, 'yan adawa suna can suna cike da ci da zuci. A cewarsa, sun je suna ta shaida wa magoya bayansu a ƙasashen ƙetare cewa sai sun kayar da APC a yayin da zaɓen na ranar 25 ga watan Fabrairu. Dan takarar jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'u miliyan 8,794,726, sai kuma Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya samu ƙuri'u miliyan 6,984,520. Ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi yana da ƙuri'u miliyan 6,101,533, a yayin da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zo na huɗu da ƙuri'u miliyan 1,496,987. A nan kuma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta ce har yanzu bata raba mukamai a majalisa ta 10 ba kamar yadda ake yadawa a shafukan sada zumunta. Jam'iyyar ta ce zuwa yanzu bata keɓe wani mukami zuwa ga wata shiya ta ƙasar nan ba a cikin shiyoyi shida da ake da su, musamman ma na majalisar tarayya ta 10 da ake shirin kafawa. A cikin wata sanarwa da APC ɗin ta fitar a ranar Alhamis, wanda ya samu sa hannun sakataren hulɗa da jama'a na ƙasa Felix Morka, ta ce bayanin da ake yadawa ba daga gare ta ba ne, don haka ta ce mutane su yi watsi da shi. APC ta ce za ta fitar da sanarwa akan matakin idan har buƙatar hakan ta taso. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce rukunin farko na 'yan Najeriya da yaƙi ya ritsa da su a ƙasar Sudan za su iso Abuja a ranar Juma'an nan 28 ga watan Afrilu. Shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙetare Abike Dabiri Erewa ta ce muna sa ran isowar 'yan Najeriya su 1,500 waɗanda jirgin kamfanin Air Peace zai kwaso su daga ƙasar Masar su iso a ranar Juma'a, a cewar ta wato su iso a ranar Juma'an nan. Shi ma da yake jawabi a wata munasabar, kakakin hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa Ezekiel Manzo ya tabbatar da cewa ranar Juma'a rukunin farko na 'yan Najeriya da suka makale a Sudan za su fara sauka a Abuja. Abike Dabiri ta bayyana cewa za a bayar da fifiko ga mata da ƙananan yara da ɗalibai daga cikin 'yan Najeriya miliyan 3 da ke Sudan, kuma gwamnati na yin iya bakin ƙoƙarinta domin kwaso su zuwa gida. Ta ƙara da cewa manya-manyan bas-bas guda 13 sun riga sun kama hanyar iyakar ƙasar Masar da ke Aswan, inda jakadan Najeriya da darakta janar na hukumar NEMA da jami'ansa za su tarbe su. Ta bayyana haka ne a wata hira da ta yi da tashar talabijin ta Channels cewa wasu jami'an gwamnatin Najeriya sun yi tayin ɗaukar ɗaliban da suka dawo daga Sudan domin ci gaba da karatunsu a gida. Taron ma ɗaruruwan 'yan Najeriya da suka tafi umra a ƙasar Saudiya sun makale sun kasa dawowa gida sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar Sudan. Masu umrar sun makale a ƙasa mai tsarki ne sakamakon rufe harkokin jiragen sama a Sudan, inda jiragen da suka bi suke fitowa, wato da suka bi suka fito. Tsohon shugaban kamfanonin jigilar aikin hajji da umra ta Najeriya Alhaji Abdulfatah Abdulmajid ya shaida manema labarai cewa yawancin waɗanda abin ya shafa sun tafi umra ne daga Kano a jiragen ƙasar Sudan. Jaridar Aminiya ta gano cewa waɗanda wannan matsala ta shafa fasinjojin kamfanin jirgin sama na Badar Air na ƙasar Sudan ne. Kamfanin Badar Air dai ya rufe harkokinsa sakamakon tsananta rikici da ya yi sanadin harbo wasu jiragensa guda biyu a birnin Khartoum a makon jiya. Taron kuma akalla mutane 14 ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota a ƙauyen Zangaro a kan hanyar Bauchi zuwa Darazo, lamarin da ya faru ya afku ne a ranar Alhamis.
Babban kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Bauchi, Yusuf Abdullahi, shine ya bayyana afkuwar lamarin a wani rahoto akan yawan haɗuran da ake samu a jihar, inda ya ce hatsarin ya kuma jikkata wasu mutum biyar. Ya ce hatsarin ya faru ne a tsakanin wata mota ƙirar Golf da kuma wata ƙirar Chevrolet. Kwamandan ya danganta yawan haɗuran da ake samu a kan gudun fiye, wato gudu na fiye kima da mutane ke yi, inda ya ce jami'ansa sun gano kuɗi naira 73,000 da wayoyin salula guda bakwai da kuma ƙananan jakunkuna a wurin da lamarin ya faru. Abdullahi ya ce an ɗauki gawawwakin mutane da suka rasu da kuma waɗanda suka jikkata zuwa asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa. Ya shawarci masu ababen hawa da su tabbatar sun bi dokokin hanya domin kaucewa shiga hatsari. To nan ma rundunar 'yan sandan jihar Filato ta tabbatar da mutuwar mutane 10 a wani hatsarin tankan man fetur a mahaɗar hanyar Bauchi da ke nan, wato da ke garin Jos. A wata sanarwa da ya aike wa manema labarai, kakakin rundunar DSP Alfred Alabo ya ce gawawwakin mutane 10 da suka ƙone kurmus na ajiye a mutuwarin asibitin ƙwararru na jihar Filato. Sanarwar ta ce motoci guda uku da keken napep guda biyu ne suka ƙone. Wasu da suka shaida afkuwar haɗarin sun shaida cewa motar da ke dankare da man fetur ce ta ƙwacewa direbanta ta faɗi a kan hanyar da ke da cunkoson mutane, abin da ya janyo rasa rayuka da jikkatar waɗansu mutanen. Bayan afkuwar haɗarin ne matasa suka farwa jami'an hukumar kiyaye afkuwar haɗura da 'yan kwana-kwana da suka zo domin ba da agaji, a bisa cewa ba su kawo agaji a kan lokaci ba. Gwamnatin jihar Niger ta ɗauki mataki ta kori sakataren hukumar jin daɗin alhazai Alhaji Umar Makullafai daga kan mukamansa a daidai lokacin da tsohon sakataren ke kasa ke wato ke ƙasa mai tsarki domin ci gaba da shirye-shiryen aikin hajjin bana. Ko da yake dai babu cikakken bayanin da gwamnatin jihar Niger ta yi game da dalilin korar wannan sakatare, amma wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin jihar Ahmad Ibrahim Matane ta nuna maye gurbinsa da wani sabon mai duba harkokin alhazan. Tuni dai al'ummar jihar Niger suka fara bayyana ra'ayoyinsu akan sabon sakataren. Sabon sakataren hukumar alhazan jihar Niger Muhammad Awal Aliyu ya kuma ba da tabbacin yin aiki tukuru domin kula da jin daɗin maniyyatan jihar da ake sa ran yawansu zai haura 4,000. A yanzu dai maniyyata daga jihar Niger na cike da fatan ganin an yi jigilarsu daga filin saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke birnin Minna a maimakon jigilarsu ta Abuja kamar yadda ya faru a lokacin aikin hajjin bara. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya biya tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano Muhuyi Magaji Rimin Gado haƙoƙinsa na fiye da naira miliyan 5 a kotu. Tun da fari dai Muhuyi Rimin Gado shine ya maka gwamnatin jihar Kano a gaban kotu yana neman ta da ta biya shi haƙoƙinsa bayan tuɓe shi da ta yi daga kan mukaminsa ba bisa ƙa'ida ba. A ƙarshe dai kotun ta baiwa gwamnatin umarnin biyan sa haƙoƙin nasa tare da tabbatar da shi a matsayin halastaccen shugaban hukumar. Tashar rediyo ta Freedom Radio ta ruwaito cewa gwamnatin lakadan ta biya Muhuyi kuma har ya fara amfani da su ba tare da ɓata lokaci ba. A nasa ɓangaren Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce ba don kuɗin ya kai gwamnati kotu ba sai don tabbatar da doka da oda a aikin gwamnatin jihar Kano. To yanzu dai muna Kano inda akalla ɗalibai 88 ne da ke fama da larurar nakasar gani a ranar Alhamis suka zauna jarabawar gama gari a Kano. An gudanar da atisayen ne a cibiyar da ke Jami'ar Bayero da ke Kanan. Jego wani shiri ne da aka tsara domin ba da dama ga masu fama da nakasa musamman ma makanta domin rubuta jarabawa kyauta. An bai wa ɗalibai maza da mata na'urori daban-daban kamar na'urorin hannu da na'urorin rubutu da takardun makalawa domin sauƙaƙawa ayyukan jarabawar. Coordinating hukumar shirya jarabawa shiga jami'o'i ta JAMB na cibiyar Kano, Farfesa Yahuza Bello shine ya bayyana hakan a sa'ilin da yake sanya idanu akan aikin da aka gudanar a makarantar domin ci gaba da ilimi ta BUK.
Duk da dosowar daminar bana, manoma a yankunan Birnin Gwarin jihar Kaduna sun ce har yanzu sharar gona domin shirya fara noma ta gagare su saboda 'yan bindiga da ke yankin sun shimfiɗa sharuɗa da manoman za su bi za su iya cika da ba za su iya cikawa ba. Babban dajin Birnin Gwari da ya haɗa yankunan jihohi uku na Kaduna, Niger da Zamfara yana daga cikin wuraren da ake noma kaso mafi tsoka na kayan abinci a yankin. So sai dai tsawon shekaru kenan manoma a yankin ba su samu sukunin yin noman ba sakamakon mamayar da 'yan bindiga suka yi a wajen. Hasali ma ƙauyuka da dama sun tashi daga yankin saboda ayyukan 'yan bindigar da suka hada da kai hare-hare da satar shanu da kuma satar mutane domin karɓar kuɗin fansa, abin da ya zama ruwan dare a yankin. Yanzu haka dai ana tunkarar saukar damuna, amma babu alamun wani shirye-shiryen soma kintsawa aikin gona a yankunan na dajin Birnin Gwari da kewaye kamar yadda aka al'adanta na share gona da kai taki da makamantan hakan. To a nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta tsawaita wa'adin janye tallafin man fetur. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumfunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Rahoton kasuwar kayayyakin halal ta shekarar 2023 ya yi nuni da cewa musulmai a faɗin duniyar nan sun kashe kuɗi da ya kai dala tiriliyan 2.3 a wajen sayan abubuwan halal da suka hada da abinci da sutura da yawon shaƙatawa da magunguna da kayan kawa da kuma tafiye-tafiye a shekarar ta 2022. Musulmai a faɗin duniya a kowane lokaci na kaffa-kaffa wajen sayan abinci da sutura da magunguna domin ganin ba su yi amfani da wani abu da ya saba wa addininsu ba. Wannan da ya sababa batun kayayyakin halal a ƙasashen duniya. Najeriya na cikin ƙasashen da ke amfani da kayayyakin halal. Hakan ne ya sa aka samu kasuwar halal. Rahoton da aka gabatar na kasuwar ta halal ta shekarar 2023 a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, ya yi nuni da cewa musulmi a Najeriya sun kashe dala biliyan 107 a shekarar 2022. Musulman Najeriya sun kashe kuɗin da ya kai dala biliyan 107 wajen sayan kayayyakin halal, wanda hakan ne ya nuna da cewa Najeriya na da kaso 4.7 na yawan kuɗaɗen da aka kashe a sayan kayan halal a duniya. To amma idan aka kwatanta da wasu ƙasashen nahiyar Afirka, Najeriya na da kaso 22.7 na yawan kuɗin da musulman nahiyar ke kashewa wajen sayan kayan halal. A nan kuma gwamnatin tarayya ta yanke shawarar tsawaita wa'adin cire tallafin man fetur har bayan wa'adin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kujerar mulki. Ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare Zainab Shamsuna Ahmad ita ce ta bayyana hakan a ranar Alhamis a yayin da take zantawa da manema labarai a Abuja. A cewar ta, Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa NEC ita ce ta yanke wannan shawara cewa a yanzu ne lokacin da ya dace a cire tallafin man fetur, ba yanzu ne lokacin da ya dace a cire tallafin man fetur a ƙasar nan ba. Ministar, wacce ta bayyana hakan bayan kammala zaman majalisar wanda mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya jagoranta, ta ce dole ne a sake nazari tare da taka tsantsan dangane da raɗaɗin da 'yan Najeriya za su fuskanta sanadiyyar janye tallafin man. Ta ce a yanzu shirye-shirye da tuni suka yi nisa za su ci gaba da gudana, musamman ma ta fannin tuntuɓar dukkanin masu ruwa da tsaki, ciki kuwa har da wakilan sabuwar gwamnatin zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Zainab Shamsuna ta ce majalisar ta amince da cewa dole ne a cire tallafin na farko cikin gaggawa ba tare da wani Ɓata lokaci ba, domin kuwa ba abu ne mai ɗorewa ba. Gwamnatin tarayya ta ce ta karɓo aron dalar Amurka miliyan 800 daga Bankin Duniya domin sassautawa mutane raɗaɗin cire tallafin. To daga fannin labaran ƙetare kuma, wasu da ake zargin masu ikirarin jihadi ne sun kashe sojojin Burkina Faso 33 a wani hari da suka kai akan sansanonin sojin da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar, a cewar sojojin a cikin sanarwar da suka fitar. Wannan hari shine irinsa na biyu a cikin mako guda inda aka ruwaito mutuwar gwamman sojoji. Karan farko a ranar Alhamis, gwamnatin sojin da ke mulkin ƙasar ta fito ta yi magana akan kashe-kashen fararen hula sama da 100, inda jami'ai suka zargi mutane masu sanye da kakin soja da kai harin. Gwamnatin bata ce ko sojoji ne ko suka kai hari a ƙauyen Karma da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar ba, amma ta yi kira da a gudanar da bincike. Ƙungiyoyin masu zaman kansu sun ce fararen hula da sojoji sama da 10,000 ne masu tada ƙayar bayan suka kashe a rikici da aka ɗauki tsawon lokaci ana fama da shi, kuma an samu ƙaruwar hare-hare tun bayan soma wannan tun da aka shigo wannan shekara. Dakarun Rasha sun yi wa birnin ko kuma sun yi wa biranen Ukraine da dama ruwan makamai masu linzami a daren Alhamis, a karan farko cikin sama da kwanaki 50. Babban birnin ƙasar Kiev ya fuskanci munanan hare-haren makaman roka da na atilare. Jami'ai sun ce sojojin Ukraine sun yi nasarar kakkaɓo makamai masu linzami 11 da jirage marasa matuƙa biyu. Hotunan da aka yada ta shafukan sada zumunta sun nuna yadda gine-gine suka ruguje a tsakiyar garin Uman. Wani bene mai hawa tara ma ya rushe baki ɗayansa. A tsakiyar birnin Dnipro kuwa, magajin garin birnin ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa wata mata da yarinya 'yar shekaru 3 na cikin waɗanda suka mutu a harin. Daga fagen wasanni kuma, ƙasashen Kenya da Tanzania da Uganda sun ƙaddamar da wani shiri na haɗin gwiwa akan neman karɓar baƙuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar 2027. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta ce ta samu tayin karɓar baƙuncin gasar daga ƙasashe uku tare da tayin Algeria da Botswana da Masar. A cikin watan Disamba ne gwamnatin Kenya ta amince da ƙudurin majalisar ministocin ƙasar ta mara baya ga yunƙurin shiga gasar tare da wasu makwabtanta guda biyu, cikinsu kuwa masu neman karɓar bakuncin gasar. Gwamnatin ta ce hakan zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Harambee Stars wajen cimma burinsa na samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya a karon farko a shekarar 2030. Ministan wasanni na ƙasar Kenya Abuba Mamwaba ya ce ya tattauna da takwarorinsa na Uganda da Tanzania, inda ya ƙara da cewa suna shirin kafa kwamitin haɗin gwiwa akan shirin karɓar gasar. Rashin wadatattun ababen more rayuwa na filin wasa ya kasance matsala ga galibin ƙasashen gabashin nahiyar Afirka, abin da ya tilasta wa ƙungiyoyin kasa buga wasannin nahiyar a waje. A watan Satumba ne CAF za ta bayyana sunan ƙasar da za ta karɓi baƙuncin da kuma inda za a gudanar da gasar shekarar 2025, bayan da aka hana wa Gini mai masaukin baƙi 'yancin karɓar baƙuncin gasar a watan Oktoban da ya gabata. Jami'an ƙungiyar Real Madrid za su tafi Jamus a ƙarshen wannan mako a yunkurinsu na shawo kan Borussia Dortmund da ɗan wasanta na tsakiya daga Ingila Jude Bellingham mai shekaru 19 domin ya taho kulob ɗin na ƙasar Spaniya a bazaran nan, inji jaridar Marca. Ɗan ƙwallon tsakiya na West Ham daga Ingila Declan Rice mai shekaru 24 shine a kan gaba a jerin 'yan wasan da Arsenal take nema a bazaran nan, inji jaridar Telegraph. Ɗan wasan tsakiya na Manchester United ɗan ƙasar Brazil Casemiro mai shekaru 31 shi kociyan Bayern Munich Thomas Tuchel yake hari a wannan bazara, inji jaridar Kicker. Kociyan Bayern Munich Tuchel yana kuma Allah-Allah ya sake gamuwa da ɗan wasan tsakiyar Chelsea daga ƙasar Croatia Mateo Kovacic mai shekaru 28, inji jaridar Sport One. Sai dai Bayern ba ta da niyyar sayar da ɗan ƙwallon nata na tsakiya mai shekaru 20 daga ƙasar Holland Ryan Gravenberch da bazaran nan, duk da yake Liverpool da Manchester United da Arsenal na nuna sha'awarsu, inji jaridar Caught Offside. Tsohon kociyan Bayern Munich Julian Nagelsmann yana gaba-gaba a jerin mutane huɗu da za su iya zama manajojin Tottenham Hotspur Nan gaba. Sai dai Bajamushan kocin mai shekaru 35 na iya fin ƙarfin ƙungiyar, a cewar jaridar Telegraph, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.